Ya ce, "Yanzu tana ina?" "Yanzu suka tafi Zariya da babanta da na gurin mai magani." Ƙarshen maganar ta ya daidai da miƙewarsa tsaye a kiɗime ya nufi gate tare da waya a kunnensa. Mama ta bi bayansa tana faɗin, "Ina za ka je? Zo ka karya mana, na san baka karya ba." Ya dakata da kiran da yake ƙoƙarin ƙara yi ya kalli mama. "Mama, ba zan iya cin komai ba, kila idan na dawo na iya ci, nata nake kira ta gaya min inda suke." Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin ta farka ta rama sallar magariba da isha don a lokacin ƙarfe 10 na dare. Nati ce ta haɗa mata ruwan ti ta sha kaɗan, ta ƙara shan ruwan addu'ar da Aliyu da Bilal suka yi mata. Sannan ta kuma komawa ta kwanta, wani bacci mai nauyi ya sake ɗauke ta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yanda muka fara lafiya, Allah ka sa magama lafiya. Dahuwar Mutum kashi na 17. Dare mahutar bawa, haka Malam Bahaushe ke yi masa kirari, yayin da kuma wani lokaci yakan zama lokacin tuna wata damuwa ko kuma samo mafita akan wata matsala taka. Don a wannan lokaci komai yakan zama shiru ne idan ka ɗauki kukan karnuka a inda suke da karnukan. Don haka tunani na neman mafita ko kuma ibada na buƙatar irin wannan lokaci, mutum yakan yi su ne a natse. Yayin da ɓarawo yake neman sa'arsa a daidai wannan lokaci. Wannan dare dai na Asabar mutane da yawa ne ba su rintsa a cikinsa ba ko kuma samun gamsasshen bacci. Daga cikin mutanen da ba su sami gamsasshen bacci a cikin wannan dare ba akwai Saifullahi da ya shafe tsawon wuni yana kiran wayan Bilkisu da mama, babu wanda ya ɗaga kiran nasa. Don haka Saifullahi ya shiga cikin damuwa mai tsanani. A jikinsa yake ji cewa ba lafiya ba, ya kago gari ya waye ya je gidan su Bilkisun don ganin abin da ke faruwa. Aliyu ma dai haka shafe tsawon wannan dare da tunanin hanyar da zai bi don ya raba Bilkisu da iskar da take jikinta. Aliyu sun baya so ya ganta a cikin wancan yanayin. Ya fi son ya ganta a cikin yanayinta na halin tsokana, rashin ji, tsiwa da kuma shiru-shiru idan ta ga dama. Idan aka ce mama ta yi bacci, to dama an yi mata ƙarya. Gadin Bilkisu kawai ta kwana tana yi, idanunta ƙur a kanta. Nata ce kawai take yin bacci, ita ma baccin nata sama-sama. Hatta Hajiya Kaka ita ma daren haka ya kasance a gare ta. So take kawai gari ya waye ta je gidan ɗan nata domin ta yi tozali da jikar tata. Anti Maryam ma dai da Baba Hamza da Hajiya ta kira su ta shaida musu halin da Bilkisu take ciki. Su kansu ba su rintsa ba a cikin wannan dare, musamman ma Baba Hamza, banda dare yayi da tuni ya kamo hanyar zuwa Zaria. Don haka ana fitowa daga sallar asuba kowa ya ɗauko hanyar gida. Ƙarfe 7:30 ya faka motarsa a ƙofar gidan su Bilkisu. Ko gida bai shiga ba sai da ya dangana da gidan ƙanin nashi. Bayan gaisuwa da kuma bayanan da mama ta mishi game da ciwon na Bilkisu, ya bayar da umarnin maman ta shirya ƙarfe 8 za su koma Zaria Town wurin magani, shi ma daga nan ya wuce gida domin ya ƙara sakin tsawa. Aliyu kuwa duk yanda ya so ya shigo gidan da safe, amma hakan bai samu ba dan aikin safe gare shi. Gashi kuma yana so ya je wajen mai maganin da Imam ya mishi magana, shi yasa yana shiryawa da safe ya fita da wuri. Kimanin ƙarfe 8:30 na safe, Baba Hamza ne yake tuƙi, Gwaggo Natu da kuma Bilkisu suna zaune a kujerar baya suka ɗauki hanyar Zaria Town. A daidai wannan lokacin ne kuma mashin ya sauke Saif, kai tsaye ya shiga gidan. Mama da ke tsaye a ƙofar kicin ta amsa mishi sallamar shi. Ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da mama, sannan ya shiru kuma bai miƙe ba. Mama ta gane abin da yake so, don haka ta ce mishi, "Hala mutuniyarka." Ya ɗan yi murmushi haɗe da sosa tsakiyar kansa. Mama ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba ta da lafiya ne, kaga jiya ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, amma jiya mun ga tashin hankali." Saifullahi da yake kallon mama cike da tsantsar tashin hankali ya ce, "Yanzu tana ina?" "Yanzu suka tafi Zaria da babanta da na gurin mai magani." Ƙarshen maganar ta ya daidai da miƙewarsa tsaye a kiɗime ya nufi gate tare da waya a kunnensa. Mama ta bi bayansa tana faɗin, "Ina za ka je? Zo ka karya mana, na san baka karya ba."
Ya dakata da kiran da yake ƙoƙarin ƙara yi, ya kalli mama. Mama, ba zan iya cin komai ba, kila idan na dawo na iya ci. Nata nake kira ta gaya min inda suke. Ko kafin mama ta yi magana Nata ta ɗaga wayar. Sai Fillahi ya hanyar gidi yana faɗin Nata ta turo masa adireshin unguwar. A ƙofa ya ci karo da Hajiya tana bin shi da kallon son ta san waye shi. Ko gaisuwar da yake yi mata bata amsa ba, shi ma bai bi ta kanta ba, ya gaba abinsa. Binta, ke Binta, ita ce sallamar da Hajiya Kaka ta shigo da ita. Sannu da zuwa Hajiya, cewar mama ta durƙusa tana gaishe ta. Waye kuma wancan ya fita? Abokin karatun yayarsu ne. Wani karatun? Can makarantar boko, mama ta bata amsa. Ani wannan boko wallahi na kusa tsine mishi. Yanzu da yarinyar nan tana ɗakin ta, amma kun barta tana ta famar gantala akan titi da sunan zuwa makaranta. A can hanyar makarantar wannan yarinyar ta kwaso waɗannan mutanen. Ke Binta, je kin ga tashin hankalin da na shiga kuwa a gidana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dai ina uwa ɗin? Sun tafi wajen mai magani ita da babanta. Wani baban nata? Yaya Hamza, mama ta bata amsa. Aiko ya kyauta wallahi, gara a tare kusa ba nesa ba. Ke je Binta, ni na ga bala'i, ina zaman zamana. A falo suka zauna, mama ta kawo mata kunun gyaɗa da doya. Tana tsaka da shan kunun Ali ya shigo, ta bi shi da kallo kafin ta ce, waye kuma wannan Binta? Aliyu ne Hajiya, baki gane shi ba ne? Ta kuma bin Aliyu da kallo tun daga sama har ƙasa, ko gaisuwar da yake mata bata amsa ba.
Ki ban farin ciki, ki raba ni da zuciya ta bar fusga, raina ya zama kamar guga, kullum shan bugu kamar ganga. Da zana
Wai yaron can da kika raina ɗan gidan alƙali, shi kuwa Hajiya? Cewar mama tana kallon Aliyu da ya haɗe rai. Ya mai jikin mama? Aliyu ya tambaya hankalinsa akan mama. Me ya ce Binta? Hajiya ta yi saurin tarar numfashin mama. Da ni yake yi ne Hajiya, to ai sai ya rinka buɗe baki yana magana, ba wai ya riƙa magana ciki-ciki ba kamar ya ci sarautar yankin su jiya. Mama ta kunshe dariya a daidai lokacin da take yi wa Aliyu bayanin inda su Bilkisu suka tafi. Aliyu lambar na ya karɓa a wurin mama ya fita daga gidan. Fitarsa ke da wuya Hajiya ta gyara zama tare da faɗin, ke Binta, me yaron nan yake ci ya dunkule haka? Nan gaba fa yaron nan ba ƙaramin girma zai yi ba. Kina ganin yadda abu ya cika riga tsir kamar an dire buhu? Ta ƙarasa maganar haɗe da riƙe haɓa alamun mamaki. Mama ta ɗan murmusa kaɗan kafin ta ce, Hajiya, tuwo kawai yake ci. A'a, ƙaryar ki Binta. Wannan yaron ba tuwo kawai yake ci ba. Kina ganin yaro wuya ya cika haka? Kewayya uwa da jikin. Mama ta kuma marmasawa kaɗan a zuciyarta tana faɗin, maganar Kano jikar ƙanwa kenan. A zahiri kuma ta ce, Hajiya, har kin manta na ce sun tafi da babanta gurin mai magani? Au na manta, bari na shiga gidan Hamza magaisa da matan kafin su dawo. To Hajiya, cewar mama har ta raka ta, sannan ta dawo ta zauna zaman jiran tsammanin warabbuka. Zaria Town, sai bai jima da zuwa ba Aliyu ya isa. A lokacin kuwa Bilkisu ce take magana cikin wata iriyar murya da Aliyu bai san tana da ita ba. Sannan kuma ga wasu maza sun rurrike ta, ba Aliyu ba hatta Sab ya ji haushin hakan. Idan ba ciwo ba, mai zai sa wasu maza su rurrike Bilkisu haka? A galabaice Bilkisu take magana alamun ta ji jiki. Ka tsaya malam, na ce ka tsaya, ni sunana Gadabso, kuma ni ne nake sanya mata yawan ciwon kai da kuma ciwon mara. To me yasa? Malamin ya yi tambayar. Ranar ne suka tsorata min mahaifina za su wuce a kan titi, mahaifina kuma ya fito da sauri don nemawa ƙanina magani da ya faɗo daga kan bishiya ya karye. Shi ne suka tsorata min mahaifin nawa har shi ma ya ji ciwo. Shi ne ni kuma na yi alwashin na ɗauki alkawarin sai na yi ta wahal da ita har zuwa lokacin da mahaifina zai warke. Wannan shi ne matsayata ta ƙarshe. Na ɗauki alwashin zan barta idan har mahaifina ya sami lafiya. Kuma macen da take zuwa wajenta ƙanwata ce, ba a jikinta take ba, ni ne kaɗai a jikinta. Tana gama wannan maganar ta langwaɓe a jikin wani namiji, nan take bacci ya ɗauke ta. Rige-rige aka yi tsakanin Aliyu da Sef, tare suka je gurin da Bilkisu take, dukkaninsu niyyarsu iri ɗaya ce, wato su raba ta da jikin wannan mutumi, sai kuma dukkaninsu suka yi tsaye, kowa ya kasa yin komai, ba kuma su iya furta komai ba. Mai maganin ne ya umarci wannan mutumi da ya kwantar da ita, sannan kuma ya buƙaci su Aliyu da Baba Hamza su je ofishin shi domin ya faɗa musu sharuɗan da ya kamata a riƙa bin duk dokokin magungunan da za a bata. Sab da ya ƙin bin su yayi, ya tsaya ya tsugunna a gaban Bilkisu yana kallonta yadda ya ga ta ƙara yin fayo da ita. Fuskar nan ta rame ta yi jawur alamun ta sha wuya. Har zuwa lokacin da su Aliyu suka fito bata farka ba, bacci take yi hankali kwance.
Aliyu ne ya umarci Gwaggo da Natu su kaka mata zuwa cikin mota. Sai a lokacin ne ta buɗe ido a hankali ta riƙa bin wajen da kallo. Ƙoƙarin tuno abin da ya faru take yi, amma ta kasa tuno komai. A hankali ta dire idanta a kan Sef da yake tsaye yana kallanta da wani irin yanayi wanda yake nuna cewa yana cikin matsananciyar damuwa. A natse ta taka zuwa gabansa, tsaye ta yi haɗe da zuba mishi idanu, kafin daga bisani kuma ta fashe da kuka. Shi ma sai ya ji idanuwansa duk sun ciko da ƙwalla. Zuciyarsa ta karye. Hawayen da suka soma kwaranya daga cikin idanunsa ya sanya hannu yana sharewa, amma sun hawayen sun ƙi tsayawa kamar yadda nata ita ma suka ƙi tsayawa. Ƙanina, ba ni da lafiya ko? Waye ya kawo ni nan? Me kuma muka yi a nan? Me suka yi min, Sef? Don Allah me suka yi min? Ta ƙarasa maganar hannayensa biyu a cikin nata. Sosai yake son tsayar da hawayen nasa amma ya kasa. Ya rasa me yasa matsalar Bilkisu yake zama kamar wani mace. Zuciyarsa rauni take yi sosai a damuwar Bilkisu. Mutanen wurin kallonsu suke yi cike da mamaki, gami da tausayawa idan ka ɗauke Aliyu da ya fice daga wurin. Gwaggwace ta kama hannun Bilkisu suka fice daga wajen. Tana lallashinta har zuwa lokacin Bilkisu kuka take yi. Ganin sun fito ne sai Aliyu ya dannawa motar saki ya ɗauki hanyar gida, su kuma su dukansu suka shiga motar Baba Hamza. Lokacin da suka iso gida, Baba Haruna, Anti Maryam da kuma Hajiya Kaka duk suna falon mama ana hira. Shigowarsu kuma duk sai suka mayar da hankalinsu a kansu. Idanunsu duka a kan Bilkisu wadda ta faɗa kan mama tare da fashewa da kuka mai sauti.
Allah ne ke saka wa bawansa, ya ba shi maganin ciwon zuciya ya barinsa. Dutsen cikin ruwa shi bai san duniya da rana ba, laifin na zuciya ta ne don ta kai ni ban yi.
Tsantsan mama ta rungume ta a jikinta haɗi da shafa bayanta. Yau mama ta manta Bilkisu ɗiyarta ce ta fari. Ita ma hawaye take yi. Anti Maryam ce take lallashin su, cikin muryar kuka take magana, "Mama, ba ni da lafiya ko? Me ke damuna to? Don Allah me ke damuna?" "Zo uwa, share hawayenki, ya isa haka ko? Mu je ki wanka sai ki huta," cewar Anti Maryam a lokacin da take janye ta daga jikin mama. "Na ce miki ya isa haka, mu je ki wanka ki huta," Maryam ta katse ta. Duk yadda Saifullahi ya so keɓewa da Bilkisu hakan bata samu ba saboda yadda mutane ke ta shigowa gidan. Tun daga dangin mama, abokan arziki da kuma makota, dole ya tafi ba dan ya so ba. Ita kanta Bilkisun ta so su keɓe saboda yadda ta ga damuwa kwance a kan fuskarsa. Aliyu ma ko da ya taso aiki bai sami shiga gidan ba saboda yadda mutane ke ta shiga da fita a gidan. Da daddare Gwaggwo ce ta shigo ta baima Bilkisu duk magungunanta na sha da kuma na shafawa da turare. Sannan ta baiwa mama ragowar magungunanta ajiye. Sai a lokacin ne Bilkisu ta sami damar duba wayarta inda ta sami tarin miss call. Lambar Jabir ta fara kira amma a kashe, don haka sai ta juya kan Sef, shi kuma bai ɗauka ba. Da alama baya tare da wayar ko kuma wayar tasa tana silent, don haka ta yi addu'a ta kwanta.
Babu wanda ke yin so wanda yau ya sawa kankansa. Aure nake buƙata a gare ki don rabin ibada ne.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. A wannan karan ba za mu sami damar aika saƙon gaisuwa ba, sai dai idan mun zagayo a zagaye na gaba inda za mu haɗa gaba ɗaya mu aika wa kowa saƙon gaisuwarsa. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu miƙa saƙon ta'aziyya ga wani babban rashi da aka yi mana. Hajiya Maryam Turaki wadda muke kiranta da Mama. Allah ya yi wa ɗanta Idrisu rasuwa, muna fatan ma'abota wannan tasha za su yi masa addu'a, da fatan Allah ya kai rahama a kabarin mamacin. Mama, Allah ya ba da haƙuri.